Kwankwaso, baka kai Atiku sanin waye Peter Obi ba, saboda Atiku ya ɗauko Peter Obi a 2019 suka yi takara. Atiku shi ya kashe komai, suka samu miliyan 11 da wayansu da kusan 400,000. A 2019 ya ɗauko shi, ya sanar da shi, ya yi marketing ɗin shi, mutane suka san shi. Mutane ba su san Peter Obi ba. Bayan ya yi takara ya samu wannan ƙuri'a a 2019, Sai a 2023 election. A 2023 election Atiku ya ce ya zo su yi takara. Peter Obi, Obasanjo ya ziga Peter Obi, ya ce masa kar ya yadda su yi takara, ya fito zai iya cin zaɓe. Saboda 'yan arewa guda biyu sun fito, ga kuma Bola Ahmed Tinubu, in sun raba ƙuri'ansu zai iya cin zaɓe. Atiku bayan da bai yi da shi ba, ya ƙi yadda ya je takara, bai samu abin da yake so ba. Aka zo 2027, Atiku ya ce ka zo, idan muka yi takara za mu yi winning zaɓe. Ya yadda. Na gaya muku ya yadda zai ma yi mataimaki. The same Obasanjo ya ƙara kiransa, saboda shi Obasanjo, zan gaya muku dalilin da ya sa Obasanjo baya son Atiku Abubakar. Ba wai Atiku bane shine matsalansa, a'a. Na farko, Obasanjo baya son arewa su yi retaining mulki. Baya son mulki ya koma arewacin Najeriya, yana son mulki kowaye ne dai ya samu a kudancin Najeriya. Na farko kenan. Na biyu kuma, Obasanjo yana aiki wa Bola Ahmed Tinubu yarensa. Ya zai idan ya raba ƙuri'an 'yan adawa, to Bola Ahmed Tinubu zai iya nasara a tunanin shi. Amma banda wannan karon, insha Allah. Abin da Kwankwaso ya yi, har abada mutane ba za su manta abin da ya musu cin amana ba, kuma insha Allahu sai an yi masa abin da ya yi wa mutane. Saboda cin amana na biyu zai yi kenan. Na farko ya yi shi a 2023. Ba irin haƙurin da ba a mishi ba, ya yi haƙuri ya goyi bayan Atiku Abubakar, yana da chance na winning zaɓe. Ya ce shi ma yana da chance a bi shi. A daga ƙarshe dai ya samu miliyan 1.400. Duniya kowa ya nuna capacity shi bai wuce miliyan 1.400 ba. Kuma capacity shi within Kano State ne, saboda nan ne yake da supporters wanda suka fi ko ina yawa. Nan a 2023, idan kuka iya tunawa, ya nemi Obi ya yi mataimakinsa. Obi ya ce ba zai yi mataimakin shi ba. Obi ma ya nemi ya zama mataimakin shi, ya ce ya fi ƙarfin Obi a siyasance, ya fi Obi a aiki, ya fi Obi aiki, sannan kuma ya fi shi shekaru, kuma shi PhD holder ne. Don haka shi ba zai yi mataimakin Obi ba. To me yasa a 2027 yake so ya yi mataimakin Obi? To zan gaya muku dalili. Inda ya ɗauko kwangilan kenan. Kwangila ne ya ɗauko. Kwangila ya ɗauko daga gun tun in kun kalli akwai wani bidiyon da na ce muku Bola Ahmed Tinubu ya turo Kwankwaso jam'iyyar ADC, ba don komai ba shine ya kawo ruɗani. Idan ba a bashi ticket ba, sai ya fita, sai ya koma wani jam'iyya. Daman ya san cewa ba za su samu ticket ba, saboda me? Atiku ya kafa jam'iyyar nan. Ya aka yi Atiku ya kafa jam'iyyar nan? Shi ne asalin 'yan jam'iyyar nan. Ya ce musu yana son ya takara a wannan jam'iyyar. Ya biya su kuɗi. Kuɗi mai yawa aka ba su. Aka zo ya jawo El-Rufai, ya jawo Tambuwal, ya jawo Aregbesola, ya jawo Amaechi, manya-manyan politicians ya jawo su wannan jam'iyyar. Kuma shi ya kawo wannan jam'iyya. So Atiku ya kashe kuɗinsa, single handedly ya kashe. Are you telling me cewa Atiku bai da ra'ayin takara? Tambuwal bai da ra'ayin takara? El-Rufai bai da ra'ayin takara? Amaechi bai da ra'ayin takara? Aregbesola bai da ra'ayin takara? Kai ne wanda ka shigo bai wuce wata ɗaya da shiganka ba. Kai ne ka fi su gaba ɗaya kake so ka yi takara? Kuma ma kai ne ka zaɓi abin da kake so. Kai ne kake so ka yi mataimakin wani. Hmm? A lokacin da arewacin Najeriya suke so su samu mulki, kai kuma a lokacin kake so ka zuba wa kowa ƙasa. Ku sani cewa fa shi farin jini yana iya gushewa idan aka gane kai munafiki ne ko kai maci amana ne. In aka gane cewa kana yin abu ne saboda son zuciya, ka ci mutuncin yankinka sau ɗaya a 2023, a 2027 ma ana so a yi amfani da kai against yankinka saboda wayansu manufanka cewa a 2031 idan Tinubu ya ci zaɓe shi zai baka mulki. Shine plan work da kai. Ya ba kuɗi mai yawa saboda ka kawo destabilization. Abin da ya faru shine Obi da Kwankwaso sun so Supreme Court verdict da aka yi, hukuncin da aka yanke a kotu a ranar Juma'a. Hukuncin da aka yanke ranar Alhamis ne ko Juma'a, A kotu da aka yanke, abin da suka zo sun so ADC ba ta yi nasara ba. Idan ADC ba ta yi nasara ba, sai su yi amfani da wannan hukunci su ce sun fice daga jam'iyya. Sai kuma aka watsa musu ƙasa ido, sai ADC ta yi nasara. To sai suka yi amfani cewa su dai za su fice, ba su san manufan me zai zo ya faru a High Court ba. Bari in gaya muku wani abu, ko kai kuka so, ADC za ta yi nasara a High Court, kuma ADC za a sa ta a ballot box, za ta yi takara. Su dai kawai suna so su samu dalili ne na ficewa, kuma ba su samu dalilin ba, amma yanzu suna so su fice cewa ba za su samu takara ba. Fi sabilillahi, Atiku Abubakar ya fito fili ya ce idan aka yi primary election, idan bai yi winning ba, zai yi supporting kowane candidate. Idan Obi ne, ya ce zai yi supporting ɗin shi. Kowanne wanda ya fito ya ce zai yi supporting ɗin shi. Amma kaga Obi ya fito ya ce zai yi. Obi yana bin Kwankwaso ba tare da ya san Kwankwaso ya ɗauko kwangila daga Bola Ahmed Tinubu ba. Amma the truth of the matter, shi Kwankwaso ba takara yake ba, a'a, ya lalata ƙuri'an Atiku Abubakar shine aikin da aka basa daga Villa. Ya zai ya lalata jam'iyyar Atiku Abubakar, kar Atiku ya yi, in ya samu ƙuri'an Kano ma shi alhamdulillah, ya lalata tafiyan. Shine kawai aikinsa, ya za a yi amfani da shi. Wallahi gara Nafi'u Bala da Kwankwaso. Allah ya samu dace.